شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل، كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات. Sannan muka aiko da manzanni bayan shi zuwa ga mutanensu, suka zo masu da bayanai. Fama kanu li yu'minu bima kazzabu bihi min qabl. Ba su kasance suna imani ba da abin da suka karyata gabanin haka. Kadhalika natba'u ala qulubil mu'tadin. Haka muke rufi akan zukatan masu ƙetare yawan iyaka. Thumma ba'athna min ba'dihi, sannan muka aiko bayan shi, wato bayan annabi Nuhu. Jiya mun ji Allah madaukakin sarki ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam umarni da ya ba mutanen Makka kissar annabi Nuhu da mutanen shi, wanda wurare daban-daban Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan kissa ta annabi Nuhu. Kamar yadda muka ji a jiya, tun daga aiko shi har zuwa bayani yadda ya fama wajen da'awa, wajen kiransu zuwa ga Allah, da yadda ya ɗauki matakai daban-daban. Ya kira su a matsayin ɗaiɗaiku, ya kira su a asirce, ya kira su a bayyane, ya kira su A matsayin jama'a ya yi amfani da lokuta da mataki iri-iri na nuna masu Allah ne ya aiko shi. Ga hujjoji, ga dalilai daban-daban da suke nuna haka, amma suka kangare, suka ƙaryata, suka ci gaba da shirka da Allah. Har ya kai ya masu addu'a, ya yi mugunyar addu'a a kansu, na Allah ya halakar da kowa a cikinsu. Kuma haka aka yi, inda Allah ya umarci sama da ƙasa, ruwansu ya haɗu, ruwansu su haɗu, ruwan kuma suka haɗu, aka halaka mutanen Annabi Nuhu gaba ɗayansu. Annabi Nuhu ya dawo ya zama shi ne uba ga 'yan adam na biyu a tarihin duniya gaba ɗaya. Allah ya tsiratar da shi da wanda suka yi imani da shi da jirgin ruwa wanda ya zama aya wanzazza a duniya, shi ne jirgin ruwa na farko, kuma Allah ya wanzar da shi, ga shi nan har yau mutane suna amfana da jiragen ruwa. Shi ne Allah ya ce bayan an halakar da su, an tsiratar da Annabi Nuhu da mutanensa, duniya ta dawo sabuwa. Annabi Nuhu ya koma uban annabawa da manzanni. To abincin da ya faru kafin Annabi Nuhu na shirka da Allah sai ya ci gaba da faruwa, inda mutane suka ci shirka kamar yadda mutanen Annabi Nuhu suka yi. Aka dawo ma bautar wa'yancan gumakan, Waddu da Suwa'a da Yahuta da Ya'uka da Nasara. Amma ba ya ƙaru, aka ƙara da bautar taurari, rana da wata da taurari. Allah ya aiko manzanni daban-daban. To shi ne Allah ke ba labari a nan. Thumma ba'athna min ba'dihi rusulan. Sannan muka aiko da manzanni bayan shi ila qaumihim, zuwa ga mutanensu. Kamar Annabi Hudu, Annabi Shu'aibu, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, har zuwa Annabi Musa, Annabi Isa. Kafin Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim. To su ne nan Allah ya dunkule ya ce, summa ba'athna min ba'dihi rusulan, sannan muka aiko da manzanni wa'annan da muka ji da wa'annan ma ba mu ji ba. Allah ya aiko su ila qaumihim, zuwa ga mutanensu. Domin ko da manzo a farkon al'amari ko wanda manzo Allah yana aiko shi ne zuwa ga mutanen shi a keɓance. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka aiko zuwa ga mutane duka, fararensu da bakakensu, larabawansu da ajamawansu, na farkonsu da na ƙarshensu, mutanensu da aljannunsu. Amma sauran annaba da manzanni ana aiko su ne zuwa ga mutanensu. A ga wannan zai nuna maka abinda 'yan Ƙur'ani zalla suke musuntawa gaskiya ne. Da annabi ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi, annabawa ana aiko su ne zuwa ga mutanensu a keɓance, amma ni Allah ya aiko ni zuwa ga mutane gaba ɗaya. Wannan hadisi ne, kuma ga ayar Qur'an tana tabbatar da haka. Thumma ba'athna min ba'di rusulan ila qaumihim, sannan muka aiko da manzanni zuwa ga mutanensu, ba irin yadda aka aiko annabi ba zuwa ga kowa da kowa, kamar yadda Allah ya ce ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira.
Mu aiko ka ba sai ga dukkanin annasu. Kalmar nasu a nan ba tana nufin mutane kaɗai ba, tana nufin duk abin da ke ji a jika, duk abin da yake ji a jika a nan shine nasu. Da haka mutane sun shiga cikin kalmar mutane da aljannu sun shiga cikin kalmar nasu a nan, domin nasu sukan zo da mutane a keɓance, wani lokaci sukan zo da mutane da aljannu gaba ɗaya. To wani abu da Allah ya faɗi na cewa manzanni ya aiko su zuwa ga mutanensu, hadisi ma ya faɗi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa ana aiko su ne ga mutanensu a keɓance, amma ni an aiko ni ga mutane gaba ɗaya. Da haka hadisin manzon Allah gaskiya ne. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke fasara alqur'ani. Ba ya taɓa fahimtar qur'ani sai ta hanyar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji dan qur'ani zalla. Su wannan manzanni kuma faja'uhum bil bayyinat, suka zo wa mutanensu da hujjoji da dalilai da ayoyi da ke tabbatar da Allah ne ya aiko su. Daga kowane manzo Allah ya ƙarfafa shi da aya wadda muka fi sani da sunan mu'jiza. To kowane manzo Allah ya ƙarfafa shi da mu'jiza. Wanda kalmar mu'jiza ta zo ne a bakin malamai, ko malaman ma a lokacin mu'tazila su suka shahara da cewa mu'jiza. Amma nassin alqur'ani da sunna abin da muke kira mu'jiza sun zo a cikin alqur'ani da sunna da sunan bayyinat a wani lokaci, a wani lokaci da sunan ayat. Da aka Shekul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa ba kalmar mu'jiza a cikin alkur'ani da sunna, daga baya ta zo. To abin da muka sani daga baya da sunan mu'jiza shi Allah ke kira bayyanatu a cikin alkur'ani, ko ya kira shi da sunan ayat. Da ka yafi dacewa kuma mu dinga kiran mu'jiza da sunan bayyanatu ko mu kirawo ta da sunan ayatu, kamar yadda hakan ya zo a cikin alkur'ani da sunna. Da kaga ya zo a cikin hadisi bayanin wannan aya da yake Qur'ani shi ke fasara da yake sunna ita ke fasara Qur'ani, ita ke bayanin Qur'ani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce, kowane annabi an bashi aya zuwa ga mutanen shi wadda wasu gabanin shi ba su taɓa sanin irin ta ba, wasu gabanin shi ba su taɓa imani da irin ta ba. Ni kuma sai ya zama ayata, hujjata, abin da muke kira mu'jiza. To sai ni mu'jizata ta zama alqur'ani. Kowane annabi da irin ayar da aka bashi. Kun ga annabi Nuh, cikin ayoyin da Allah ya bashi da suke nuna gaskiyar shi, suke tabbatar da Allah ne ya aiko shi, ƙalubalantar mutanen shi da ya yi. Ya ce in kun isa ku tattaru ku da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, ku yi mani abin da kuka ga dama, sannan kada ku raga mani. A wannan aya ce babba, dan sun kasa yin komi, sun kasa yin komi da shi. Irin wannan hujja irin ta ce annabi Hudu Allah ya bashi, annabin da ya aiko cikin mutanen da ba taɓa halitta irinsu ba, su ne Adawa, wanda saboda ƙarfinsu da fasahar da Allah ya ba su suka kai ga sun ce man ashaddu minna quwwa, waye ya fi mu ƙarfi? Suna ganin ba sama da su. Sai Allah ya ci haba su ko alam yarau aw lam yarau anna Allah alladhi khalaqahum ashaddu huwa ashaddu minhum quwwa. Haba su ko ba san cewa Allah da ya halicce su ya fi su ƙarfi ba.
Da za ka lokacin da Allah zai halakar da su, sai ya nuna su ba bakin komai ba ne, sai ya kore iska. Ka kusan ba abin da ya fi iska taushi. Iska da shi Allah ya halaka su. Sai ga su dukurkushe a mace a cikin gidajensu. Fa asbahu la yura illa masakinuhum. Aka wayi gari ba a ganin kowa a cikin su sai gidajensu. Fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhli khawiya. Ga sun faffaɗi a mace kamar kututturar dabino, duka suna zube. Da duk irin wannan ƙarfi na Adawa, Annabi Hudu ya kalubalance su, ya ce in kun isa ba ni so ku raga mani, ku yi duk abin da kuka ga dama. Allah kuma suka kasa. Wanda wannan aya ce babba tana cikin wannan da Allah ya faɗa. Faja'uhum bil bayyinat. Wa'annan manzanni suka zo masu da hujjoji da dalilai. Annabi Salihu ya zo da taguwa wanda aya ce, ya ce wannan aya ce gare ku. Haka annabawa daban-daban kowa ya zo da aya da dalili. Annabi Musa wanda za mu zo a kan shi, ga aya da ya zo da ita ta hannu da sanda da kuma ayoyi tara da Allah ya bashi, ya ƙalubalanci Fir'auna da mutanen shi har suka yi raki, su da kansu suka dawo suna ta bari ko ubangijin kai yayi mana, in ya yayi mana za mu yi imani. To kowane annabi haka. Annabi Isa shi kuma Allah ya zo da shi a lokacin da medicine yake tashi, aka lokacin da likitoci suka yi fice da aikin jinya da aikin tiyata. Ana cikin wannan sai ga Annabi Isa Allah ya aiko shi, sai ba shi ayar ita buwayi likitoci. Shi yana tayar da matacce. Akwai likita da ke tayar da matacce, yana iya yin tsuntsu da laka ya busa masa iskan bakinsa, tsuntsun ya zama tsuntsu mai rai ya yi kira ya tashi. Likitanci ya kai ga irin wannan matsayi. Yakan warkar da kuturu, kuturu wanda aka haifa a kuturu, ya warkar da shi ya koma mai hannuwa. Yakan buɗe idon wanda aka haifa makaho. Likitanci ya kai ga wannan matsayi. To haka dukkanin manzo da Allah ya aiko, yakan aiko shi da abin da mutanen shi suka yi fice a cikin shi, ya zo da abin da su ba su iya yin shi, ba su iya irin shi. To shine ma'anar faja'uhum bil bayyinat, suka zo musu da dalilai da hujjoji da ayoyi da ke tabbatar da gaskiyarsu cewa Allah ne ya aiko su. Shi yasa Annabi ya faɗi a cikin hadisi fassara ga wannan aya cewa babu wani manzo wanda Allah ya aiko face ya ƙarfafa shi da wasu ayoyi wanda wani bai taɓa imani da irinsu ba. Kowane annabi sai Allah ya keɓance shi da wata aya, wata hujja, wani dalili wanda muka fi sani da sunan mu'jiza, wadda mutanen shi su da gani sun san wannan ba ƙarya ba ce, sun san wannan gaskiya ne, sun san wannan sako ne lalle daga Allah, lalle wannan manzon Allah ne. Sai da mutum ya kangare. Fama kanu li yu'minu bima kazzabu bihi min qabl, ba su kasance suna imani da abun da suka ƙaryata gabanin haka ba. Daidai da cewar Allah, wa natba'u ala qulubihim wa absarahum ko kama lam yu'minu bihi awwal marra. Duk mutumin da ya ga aya, ya ga hujja, ya ga dalili na gaskiya, ya gane, ya fahimta, amma kuma ya ƙi ya bi gaskiyar, sai Allah ya bashi da abin da ya zaba. Daidai kuma da cewar Allah, Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Don su suka karkata, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Zaka idan ka san gaskiya, ka fahimci gaskiya, ka kibinta, sai Allah ya baka da abin da ka zaba. To kun ji dalilin batan duk wanda ya bace. Duk wanda ya bace bai bace ba sai bayan ya san gaskiya. In bayani bai zo maka ba, in hujja bata zo maka ba, Allah bai kama ka da laifi. Da haka Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu azaba sai mu aiko da manzo. To don haka malamai suka zama magada annabawa, suka ɗore da sanar da mutane, da yi musu bayani, da tsaye musu da hujjoji. Sai kowa ya sani, sai kowa ya fahimta, sai kowa ya gane. To inda kan shi ya zaɓi bata, sai Allah ya bashi da wannan bata. Wannan menene? Adalci ne. Don haka karka ji Allah na cewa yana shiryar da waɗanda yake nufi, yana ɓatar da waɗanda yake nufi. Ka yi tsammanin kamar kawai haka Allah ke yi ganin daman shi. Eh, haka Allah ke ganin daman shi. Amma Allah madaukakin sarki saboda adalcinsa baya ɓatar da mutum sai ya ɗora shi akan shari'a. Shi yasa yake aiko annabawa da manzanni ya kuma saukar da littattafai domin tsaye da hujja kan kowa. Wannan shine ma'anar cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'anu hujjatun laka aw alayka. Qur'ani hujja ne gare ka. In ka fahimta ka gane, kai aiki, ya zama sanadiyar shigar ka aljanna. In ka gangare bayan bayani ya zo maka, ya zama sanadiyar hujja a kanka ka shiga wuta. To shine ma'anar fama kanu li yu'minu bima kazzabu bihi min qabl. Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil mu'tadin. Haka dai Allah yake rufi akan zukatan mutanen da suke ƙetare iyaka, suke bin abinda manzanni suka zo da shi. To ba Allah bai rufe zuciyar mutum sai bayan ya gane, ya fahimta, ya ki, to sannan Allah maɗauki sarki ya rufe zuciyarsa. يقول تعالى: ثم بعثنا من بعد نوح رسلا إلى قومهم. ابن كثير ya ce Allah madaukakin sarki abin da yake nufi da wannan aya shine sannan bayan annabi Nuhu sai muka ci gaba da aiko da manzanni zuwa ga mutanen, faja'uhum bil bayyinati, suka zo masu da bayani, ai bil hujjaji wal adillati wal barahini ala sidqi ma ja'uhum bihi. Sun zo masu da hujjoji da dalilai akan gaskiyar abin da suka zo masu da shi. Fama kanu liyu'minu bima kadzabu bihi min qabl, ay fama kanat al-umamu litu'mina bima ja'atuhum bihi rusuluhum. To ya ce al'ummomi ba su kasance suna imani da abin da manzannin suka zo musu da shi ba, bisabi takdibihim iyahu, domin karyatawa da suke musu, awwala ma ursilu bihi, tun farkon aiko su, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Allah ya ce muna jujjuya zukatansu da gannansu kamar yadda ba su yi imani da shi ba tun farkon farawa. To haka Allah yake, duk lokacin da ka fahimci gaskiya ka gane ta, kai kememe ka ƙita, to sai Allah ya baka cikin batan naka. Tunda baka da jahilci, baka da rashin fahimta, ba wai baka gane ba ne. To duk wanda ya gane gaskiya ya fahimce ta kuma ya ƙi, to sakamakon shi shine sai Allah ya zaɓa zuciyar ya rufe ta, sai kuma baya da fahimta, baya da ganewa sakamakon abin da ya yi. Wa qawlu, cewar kuma Allah, kazalika natba'u ala qulubil mu'tadi. Ai ko kuma haka muke rufe, muke dwaɗe zukatan waɗanda suke ƙetare iyaka. Ai kama qaba Allahu ala qulubi haula'i, kamar yadda Allah ya toshe zukatan waɗannan, fama amanu, ba su yi imani ba, bi sababi takdhibihim almutaqaddim, saboda ƙaryatawa da suke tun farko. Hakaza yatba'u Allahu ala qulubi man ashbahahum min ba'dihim. To haka ko Allah yake toshe zukatan duk waɗanda ba su yi imani ba bayan su. Wato ita ce sunnar Allah. Farko farkon gaskiya ta zo, ka fahimta, ka gane, to rungumarta, ka karɓe ta hannu biyu, ka riƙe ta, ka yarda da ita, ka yi aiki da ita. Amma farkon bayyana gaskiya, mutum kuma ya gane ta, ya fahimce ta, amma ya ƙi. To wannan ƙin daidai ke da ƙaryatawa da wa'yancan suka yi. Yadda Allah ya toshe zukatansu, kai ma sai Allah ya toshe zuciyarka. Haka Allah ke yi ga duk wanda ya kama irin tasu. Ga gaskiya ta zo, ya fahimce ta, ya gane ta, amma ya ƙi ta. To kamar yadda manzanni suka zo da gaskiya, kira zuwa ga tauhidi, kira zuwa ga ta Allah da bauta, hana yin shirka, domin Allah shi ya halitta, shi ke mallakar halitta, shi ke tafi da al'amarin halitta. Da suka ki, bayan sun gano gaskiya, sun fahimta, shikenan sai sakamakon su ya zama toshe zukatansu. To haka duk wanda gaskiya ta zo mashi, ya fahimce ta, ya gane ta, ya ƙi ta, sai Allah ya haramta mai ita. Wa yahtimu ala qulubihim, Allah ya rufe zukatan nasu, fala yu'minu, ba za su yi imani ba, hatta ya rawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Lokacin da imani bai da amfani, lokacin da nadama ba ta amfani, ina amfanin ka ga gaskiya, ka fahimce ta, ka gane ta, ka ƙi ta, sai lokacin da ka rasa komi sannan ka dawo ka ce kana neman ta, ina za a ganta? Ba za a ganta ba. To haka Allah yake makafirai. Duk lokacin da manzo ya zo, sai ya fahimtar da mutanen shi abin da wannan manzo ya zo da shi. Bayan sun gane, wanda ya imani ya tsira, wanda ya gane amma ya ƙi, to sakamakon shi kenan sai Allah ya rufe zuciyarsa. Wal muradu, abin da Allah da yake nufi da wannan aya, an Allah ta'ala ahlaka al-umam al-mukaththibati lirrusul. Allah ya halakar da al'ummomin da suka ƙaryatar da manzanninsu. Wa anja man amana bihim, ya tsiratar da waɗanda suka yi imani da su. Wa zalika min ba'd Nuh. Wannan ko ya faru ne bayan annabi Nuhu. Yadda aka halaka mutanen annabi Nuhu, haka aka halakar da mutanen kowane manzo, waɗanda su ma sun fahimci abin da manzo ya zo da shi, amma kuma suka karyata. Fa innan nasa kanu qablahu min zamani Adam alayhi salam, alayhi salam. Domin al'ummomi kafin annabi Nuhu duk suna kan musulunci. Ila an ahdatha an-nasu ibadatal awthan, ila an ahdatha an-nasu ibadatal asnam, har mutane suka tsiri bautar gumaka. Fa ba'atha Allahu ilaihim Nuhan, sai Allah ya aiko masa annabi Nuhu yana kiran zuwa ga tauhidi. ولهذا يقول له المؤمنون يوم القيامة، dan haka muminai gobe kiyama za su ce ma annabi Nuhu, anta awwalu rasulin ba'athahu Allahu ila ahli al-ard. Lokacin da rana ta kusanto kawunan mutane, zuha ya kai matuƙa ga mutane, ta lokacin Allah zai sama mutane tunanin neman ceto. Da sai a ɗunguma gaba ɗaya a je wajen annabi Nuhu, sai a ce masa kai ne farkon manzo da Allah ya aiko a bayan ƙasa. Kaga halin da muke ciki, neman muna ceto wajen Ubangijinka. Sai ce Allah yau ya yi hushin da bai taɓa irin shi ba, ba kuma zai sake maimaita irin shi ba. Ni ma yau ta kaina na kai, ta kaina na kai.
Ku je wajen Annabi Ibrahim, shi ma Annabi Ibrahim ya faɗa haka. Ku je wajen Annabi Musa, shi ma Annabi Musa ya faɗa haka. Ku je wajen Annabi Isa, shi ma Annabi Isa ya faɗa haka. Ku je wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi kam dama Allah ya masa alkawari. Allah ya ce wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To Allah mai alkawarin ceto. Da ka zai ce ma al'umma tai da sauran al'ummomi gaba ɗaya, ana laha, ana laha. To rage kayan na Allah ne. Ba shi da kanshi zai ceto ba kai tsaye. Dan Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a. Ceto na Allah ne duka. Da ka sai ya faɗi ya sujada yana neman izini daga Allah. Dan ceto bai kasance sai da izinin Allah. Kuma ba a ceton kowa sai wanda Allah ya yarda da shi. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. قال ابن عباس كان بين آدم ونوح 10 قرون كلهم على الإسلام. Da haka Abdullahi bin Abbas ya ce tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu an yi ƙarni 10, dukkan ƙarnukan suna kan musulunci. Kun gwani da tuna mana abin da muka sani na cewa addinin musulunci shine addini jiya da yau. Ba a taɓa addini da sunan Yahudanci ba, ba a taɓa addini da sunan Kiristanci ba. Yahudawa musulunci suka yi, Kiristocin farko Nasara kenan musulunci suka yi. Daga baya aka fari Yahudanci, aka fari Kiristanci, amma wallahi babu addini da wannan sunan. Addinin Allah tuntuni sunan shi musulunci, kamar da muka ji bayani jiya. Allah ta'ala wa kam ahlakna min al-quruni min ba'di Nuh wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Allah ce da yawa muka halaka karnuka bayan Annabi Nuhu. Su ne Allah ya faɗa nan. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات. To wa'annan karnuka su kuma Allah ke nufi da wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh. Mun halakar da karnuka na al'ummomi daban-daban bayan Annabi Nuhu saboda karyatawa da suka yi. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadi khabiran basira. Kuma Allah ya isa ya zama masanin laifuffukan bayansa ko mai ganin su. Wa fi hada inzaru azimun li mushrik al-arab. To a cikin wannan labari na wa'annan al'ummomi da Allah ya aiko musu manzanni suka karyata su, ƙarshe Allah ya halaka al'ummomin, akwai jan kunne ga mushrikan Larabawa don su yi hatara su shiga tetayinsu. Allazina kadzabu bi sayyidir rusuli wa khatimil anbiya, wa'anda suka ƙaryata shugaban manzanni, cikamakin annabawa, wal mursalina da manzanni. Me tunaninsu? Me tunaninsu na abin da zai faru a kansu? In dai an ƙaryata annabawa da manzanni waɗanda ba su kai matsayin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, to su ƙaryatar da Annabi Muhammadu ne yake tsammanin sakamakon zai kasance? Shi ne fa shugabansu, shi ne cikamakinsu. Zanna haƙula innahu idza kana qad asaba man kazzaba bi tilka rusuli, in dai an halaka waɗanda suka ƙaryata wa'yancan manzanni, ma da kama Allah ta'ala min al-iqabi wan nakali. Allah ya faɗi yadda ya halakar da wa'yancan manzanni daban-daban cikin su, ya halakar da al'ummomin wa'yancan manzanni daban-daban. Kun ga dai cikin su akwai wanda aka halaka da tsawa, kafin wannan akwai wanda aka halaka da ruwan tufana, su ne mutanen Annabi Nuhu. Akwai wanda aka halaka da tsawa, akwai wanda aka halaka da iska, akwai wanda aka halaka da girgizar ƙasa, sannan birkice gari, akwai wanda aka halaka da jifa, akwai wanda aka halaka da kaza da kaza da kaza. Saboda ƙaryatar da manzanninsu aka yi musu irin wannan azaba mai muni. Fama.
Fama za zanna haula, to me ya tsammanin wa'annan mushrikan Larabawa? Faqad takabu akbar min ulaika, sun yi laifin da ya fi na wa'ancan. Me tsammanin su? Me tsammanin su na abin da zai same su? Babu shakka abin zai same su ya fi muni. Kuma an fara gani, an gani a yakin Badar sun kashi kashin su a hannu, an gani a wuri kaza, an gani a wuri kaza, an gani a wuri kaza. Allah ya musu azaba iri iri saboda ƙaryatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa tun farko wa'annan ayoyi Allah ke ce ma annabi ba su labarin annabi Nuhu da mutanen shi don su shiga taitayin su, su gano illar ƙaryatar da manzo, don su yi gaggawa su musulunta don su tsira. Sannan Allah ya ce:
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون. Sannan muka aiko a bayansu da annabi Musa da annabi Haruna ila fir'auna wa mala'i, zuwa ga fir'auna da mutanen shi, bi ayatina, da ayoyinmu, fastakbaru, sai suka yi girman kai, wa kanu qauman mujrimin, suka kasance mutane masu laifi. Falamma ja'ahum al-haqqu min indina, lokacin da gaskiya ta zo musu daga wajenmu, qalu inna hadha la sihrun mubin, suka ce wannan sihiri ne bayananne. Qala Musa, sai annabi Musa ya ce: ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, yanzu kuna ce ma gaskiya lokacin da ta zo muku, a sihrun hadha, wannan sihiri ne, wala yuflihu sahiruna, alhali masu sihiri ba su rabbanta. Qalu, sai an ta zama suka ce: a ji'tana li talfitana amma wajadna alaihi aba'ana, ka zo muna ne domin ka juyar da mu daga abin da muka samu uwayenmu a kai, wata kuna lakuma al-kibriya'u fil ard, girma ya kasance gare ku a cikin ƙasa, wa ma nahnu lakuma bi mu'minin, mu ba masu imani da ku bane, kai da uwanka. Cewar Allah thumma ba'athna min ba'di Musa wa Haruna, sannan muka aiko da annabi Musa da annabi Haruna, tare da cewa akwai manzanni da yawa da sun riga annabi Musa da annabi Haruna. Tun daga shi kafin a faɗi Musa da Haruna cewa Allah ya yi thumma ba'athna min ba'di rusulan ila qaumihim. Kenan kafin annabi Musa, kafin annabi Haruna, an aiko manzanni daban-daban daban-daban, kuma Allah ya bayyana su wurare da yawa. Kaga dai akwai annabi Hud ya riga annabi Musa, annabi Shu'aibu ya riga annabi Musa, annabi Ibrahim ma da ‘ya'yansa annabawa sun riga annabi Musa. Daga baya annabi Musa ya zo. To me yasa a nan Allah ya dunkule wa'ancan annabawan ya faɗe su a dunkule, ya ce sun ba'athna min ba'dihi rusulan ila qaumihim, sai faɗe su a dunkule a nan. Amma da ya zo wajen Musa sai fito da sunan shi kai tsaye, ya ce thumma ba'athna min ba'dihim, bayan wa'ancan manzanni da muka dunkule ambatansu sai muka zo da annabi Musa, muka aiko annabi Musa da annabi Haruna.
Malamai suka ce saboda kissa Annabi Musa da aiko Annabi Musa yana kama da kissa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da kuma irin abin da ya faru ga Annabi Musa na kama da irin abubuwan da suka faru ga Annabi Muhammadu. Wato akwai wajen shaba, akwai abubuwa na kamanceceniya tsakanin Annabi Musa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa Allah ya yawaita ambatan kisa Annabi Musa. Ka dube da kisa Annabi Musa take a cikin Alkur'ani. Faro daga Bakara, tun daga Bakara Allah ke magana Annabi Musa, har juz'in ƙarshe ana magana kan Annabi Musa. An fara da Bakara, ambatan Annabi Musa, Annabi Musa da bani Isra'ila da aka aiko su, da aka aiko shi a cikin su, da Fir'auna da mutanen Fir'auna da aka aiko Annabi Musa, ga sunan ana ta magana haka. Ka biyo Qur'ani ka tafiya za ta gana Annabi Musa, Annabi Musa, Annabi Musa da mutanen shi. Har aka dangane da juz'in ƙarshe, Sofi Ibrahima wa Musa. Kafin wannan ma ai na ji shine na ƙarshe. To me yasa aka ta ambata Annabi Musa? Saboda akwai kamanceceniya tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutanen shi ma suna da kamanceceniya tsakanin su da mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da haka ambata Annabi Musa ta maimaituwa don a tuna ma Annabi irin wa'ina abin da ka haɗu da su, Annabi Allah ma ya haɗu da su. Da haka ya haƙuri irin yadda ya haƙuri, ka yi haƙuri irin yadda manzanni suke haƙuri. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Harun ila fir'auna wa mala'ihi. Sai muka aiko, sannan muka aiko da Annabi Musa da Annabi Haruna bayan wayancan manzanni zuwa ga Fir'auna da mutanen shi, bi ayatina, da ayoyinmu. Dan ya zo da sanda wanda in ya jefar da ita ta zama macijiya, saboda an aiko shi zamanin da sihiri ya yawaita, mutane suna takama da sihiri. To sai ya zo da abin da ya fi ƙarfin su. Kamar yadda aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin da mutane suke takama da iya magana, iya fasaha, iya balaga, sai ya zo da abin da ya fi ƙarfin su. To shi Allah ke nufi da bil bayyana, ayoyin da aka bashi, wanda muke ce ma mu'jiza, sanda da hannu, da kuma sauran ayoyi tara da aka jarabi mutanen Fir'auna da su. Fastakbaru, sai suka girman kai, so ki karɓar gaskiya, wa kanu qauman mujrimina, suka zama mutane masu laifi. Mujrimina a nan ina nufin kafirai, ba laifi irin na sabon Allah kaɗai ba wanda bai kai kafirci ba, su laifinsu wannan na kafirci ne. Wa kanu qauman mujrimi, sun kasance mutane masu laifi, wato mutane kafirai. To da haka ne Musa ya mamaki. Falamma ja'ahum al-haqqu min indina, lokacin da gaskiya ta zo musu, wato sai Allah ya ce lokacin da gaskiya ta zo musu min indina. Kalmar min indina tana cikin dalilan Ahlus sunna na cewa Allah yana sama. Duk da kaga indiya a cikin Qur'ani, dalili ce daga cikin dalilan Ahlus sunna na cewa Allah yana sama. Ke yasa Sheikhul Islam Taymiyyah da Ibn Abil Izz Al-Hanafi da Ibn Qayyim al-Jawziyya suka dunkule dalilai da suke tabbatar da Allah yana sama har guda 20. Kowane dalili akwai ɗaruruwan ayoyi ƙarƙashin shi. To daga cikin dalilan akwai wannan indiya. Duk inda ka ji Allah ya ce indana, min indina, wannan yana dalili, ina cikin dalilan da ke cewa Allah yana sama. Haka ku gano mana adadin indiya a cikin Qur'ani.
To kun gano, to adadinsu yana cikin dalilai na Ahlus sunna na cewa Allah yana sama. Falamma ja'ahum al-haqqu min indina. Haka shi kuskure ne kace Allah yana ko ina. Kun bai da kuskure yake? Dan da Allah yana ko ina, ai ba zai ce min indina ba, sai ce min kulli makanin. Ko ba haka ba? Amma bai ce min kulli makanin ba, sai ce min indina. Shi ya nuna shi Allah na da wuri. Yana sama, kuma saman saman sammai duka. Za a ci abin da ke ruɗe yan bidi'a, idan muka ce Allah na sama, ta su ɗauki sama zarfu ce ga Allah. So fahimta, wanda fahimta ke ba su kenan, ko ƙwallon su tunanin su abin da ke ba su kenan. Kamar yadda rumfunan ta rufe mu, ta su ɗauki sama ma ta rufe Allah. To wannan abu shi ya girmama gare su. Sai ma Allah makani kenan. Ai inda Allah yake ba sunan shi makani ba. Ya ce mai yana sama. Saman kuma saman sammai ne duka. To don haka a nan sai ya ce min indina, daga wajenmu. A ga nuna wani wuri ne keɓantacce. Ba ina nufin wai keɓantacce mai haddi ba. A'a, wato Allah ya faɗi inda yake shine ma'ana abin da nake nufi. Cewa yana sama. Da cikin dalilan cewa yana sama akwai wannan aya. Da haka bi Qur'ani ka kirgo mani adadin wuraren da Allah ya amfani da indana, da min, ya amfani da min indina ko indana, atainahu min ladunna. To duka ba ladunna ba, inda indiya. To ka gano su, to suna cikin dalilan Ahlus sunna na cewa Allah na sama. Wa qalu, da haka mutanen Fir'auna suka ce inna hadha la sihrun mubin. Ce wannan sihiri ne. Me yasa suka ce sihiri ne? Dan sun ga abin da suka yi kenan. Sun ga wani abu suna tsammani yayi kama da nasu. Yayin da sanda ta zama macijiya, ta fitar da hannu, ya yi haske, da suka ɗauka sihiri ne. Da haka Fir'auna ya kalubalance shi da masu sihiri. Ya yi kuwa ya tara masu sihiri. Aka zo aka kara. Masu sihiri suka gano wannan ba sihiri ba ne. Da haka suka faɗi suka yi sujada, suka ce amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. Suka musulunta, suka yi imani. Fir'auna ya masu barazana, su kula ba. A nan sai Annabi Musa ya ce, sannan kalmar da Allah ya faɗa a nan, qalu inna hadha la sihrun mubin. In ka dubi alqur'ani, in kana so kai tafsirin Qur'ani bil Qur'an, qalu a nan Fir'aun ya shiga, mutanen Fir'aun sun shiga cikin qalu da ya ce, qalu suka ce. Shi yasa wani wurin sai Allah ya bambanta, sai ce Fir'aun ya ce wannan sihiri ne, wani wuri ya ce mutanen Fir'aun sun ce wannan sihiri ne. To maganar Fir'auna da maganar mutanen shi ita Allah ya dunkule a nan, sai ce qalu inna hadha la sihrun mubin. Sun ce, wani lokaci a ce Fir'auna ya ce, wani lokaci a ce mutanen Fir'auna sun ce abin da Annabi Musa ya zo da shi sihiri ne. To maganar tasu su gaba ɗaya sai Allah ya dunkule ta a nan, ya ce qalu. To kana neman ka yi tafsirin Qur'ani bil Qur'an, sai ka har haɗo wuraren da Allah ya ce Fir'auna ya ce abin da Annabi Musa ya zo da shi sihiri ne. Sai ka koma kuma ka haɗo wuraren da annabi mutanen Fir'auna suka ce su da kansu abin da Annabi Musa ya zo da shi sihiri ne. In ka haɗa su gaba ɗaya sai ka ce shine kuma nan Allah ya dunkule ya ce qalu inna hadha la sihrun mubin. Sun ce wannan sihiri ne bayananne. Qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha? Annabi Musa ya ce haba jama'a, haba jama'a, yanzu ku ce ma gaskiya da ta zo muku sihiri ne. Wala yuflihu sahiruna, alhali masu sihiri ba su rabbanta. To wannan magana Annabi Musa ya faɗe ta kai tsaye zuwa ga Fir'auna. A wani wuraren, a wasu wuraren Allah ya gaya mana Annabi Musa ya faɗi wannan kai tsaye zuwa ga mutanen Fir'auna. To sai Allah ya dunkule magana gaba ɗaya da ya faɗa ga Fir'auna da mutanen Fir'auna din gaba ɗaya. Ya ce masu, za ku ce ma abin da ya zo maku na gaskiya sihiri ne, alhali masu sihiri ba su rabbanta. Qalu aji'tana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana. Sun ce ka zo ne dan ka juyar da mu daga abin da muka samu uwayenmu suna yi. Dama ita wannan ce hujjar duk kafiran farko.
Abin yana so kuma cikin mu mun samu uwaye da kakanni, da haka ba wanda zai raba mu da abin da uwaye da kakanni suke yi. A wannan zamani ɗabi'a mutane kenan ta kalidi, kwaikwayon uwaye da kakanni. To kwaikwayon uwaye da kakanni idan akan gaskiya ne babu laifi. Ka tabbata uwayenka ahli sunna ne, sai ka zama ahli sunna, ka kyauta, ka yi daidai. Amma ka same su kan shirka, kan bid'a, in ka bi su ba kai daidai ba. Domin Annabi Ibrahim ya ce wata ba'atu millata Annabi Yusuf ya ce wata ba'atu millata abai. Annabi Ibrahim, Annabi Yusuf ya ce na bi addinin uwayena, dan uwaye suna kan addinin tauhidi. To ka tare da uwayenka Ahlus sunna suna kan tauhidi, ka zama Ahlus sunna mai tauhidi, ka yi daidai, Allah duka maka. Amma ka same su kan bid'a, kan shirka, ka bi su, ba ka yi daidai ba. Ta irin wannan ne kowace al'umma take takama da shi, uwaye da kakanni, uwaye da kakanni. Ai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo, abin da kace kenan, su suna kan addinin uwaye da kakanni. To mutanen Annabi Musa suka fara fada kafin mutanen Annabi Musa, al'ummomin da suka wuce duk sun faɗi irin wannan, kamar da Allah ya kaito mana wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Abu na biyu, kullum ana tuhumar mai gaskiya da son mulki da son duniya. Da haka suka ce masa wata kunu lakum al-kibriya'u fil ard. Allah mulki kuke nema, kuna so mulki ya koma gare ku. Ai kaga irin wannan ma an gaya ma annabi. Mutane maka sun ce ma annabi, in mulki kake so, ku baka mulki. To shi yasa kissa Annabi Musa tana kama da kissa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ta maimaita kissa Annabi Musa kamar da kuke gani a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma sannan mulki ya zama a gare ku a cikin gari, a gari, a ƙasa. Wa ma nahnu lakum bi mu'minin. To mu ba za mu yi imani da ku. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir ya ce, yaqulu ta'ala, Allah yana cewa thumma ba'athna min tilka ar-rusul Musa wa Haruna ila fir'auna wa mala'i ay qaumahu bi ayatina ay hujjatuna wa barahinina fastakbaru wa kanu qauman mujrimin ay istakbaru an ittiba'i al-haqqi wal inqiyad lahu. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين، كأنهم قبحهم الله أقسموا على ذلك وهم يعلمون أن ما قالوه كذب وبهتان، كما قال تعالى وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. الله يعطانا بمولى أبن مكجي. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Haka ma wani ɗan uwa ya aiko da saƙon sarka ₦5,000, yana tawassuli Allah ya mashi bukatun shi na alkhairi. Wannan ma ya ce ya gafarta malam, duba da ana gyaran masallaci, ko na yiwuwa a yi itikafi a wannan haraba ta masallacin?
Muka yi juma'a a cikin wannan haraba, miza da itikafi. Juma'a wajibi ce, amma muka yi ta cikin wannan rufa. Itikafi ko musahabi ne, miza da Aisha cikin wannan rufa. Ita ya ɗaukar sanyi da kura, ba matsala, sai ka zo ka yi itikafi ka.
Masha Allah wa da kuma wannan za mu dakata a wannan tafsirin Qur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke cikin Sabar Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Aminu Kwano Gusau da ke jagorantar wannan tafsiri game da bakin Samanin Bashir Muhammad Aminu Kwano ne ke da kuma salamu alaikum wa rahmatullah.